Kalli yadda Bana yake kushe mashin ɗin da aka ba wa Ashiru Na Goma. Zaune ba ta ƙare ba, rikicin Babiyana da Sayyada. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma fitaccen ɗan masana'antar Kannywood, wato Umar Bana. A halin yanzu ya saki wani faifan bidiyo mai zafi a shafinsa na Facebook da kuma TikTok. Inda a halin yanzu wannan faifan bidiyon nasa ya sa kowa ya shiga taitayinsa. Inda a halin yanzu fa ya fito inda yake godewa Bashir Mai Shadda da ya gwangwace Ashiru Na Goma, ko kuma dai in ce tsohon darakta Ashiru Na Goma, da sabon mashin haɗe da dai kayan abinci a wani rahoton. To a halin yanzu fa a gaskiyar magana Umar Bana ba wai ya fito yana kushe mashin ɗin ba ne, kawai dai ya fito inda yake jinjinawa Bashir Mai Shadda, domin kuwa kaf Kannywood babu wanda ya tuna da shi sai shi Bashir Mai Shadda. Sannan za ku ga yadda zaune ba ta ƙare ba, rikicin Sayyada Sadiya Haruna da kuma Babiyana Queen of Update, inda a halin yanzu fa Babiyana ta ƙara fitowa inda ta bambankaɗo sirrukan Sayyada Sadiya Haruna, sannan kuma ta ce fa yanzu ma aka fara rigimar, babu zancen tsayawa. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin channel namu, ko kuma dai in ce wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga fayafayen bidiyon sai ku gane idan ku.
Ashiru Na Goma a lokacin da yake producer, yake director, ya ci zarafin mutane, ya wulaƙanta mutane, ya yi izza, ya yi abubuwa da dama. Wasu ma sun ce wannan kalamai marasa daɗi da ya yi a wannan lokaci su ne suke bin shi har ma ta kai ga ya zo ya wulaƙanta, ya zama haka har ya zauce ya samu matsalar ƙwaƙwalwa. Tabbas duk wanda ya san Ashiru Na Goma ya san babban darekta ne kuma producer a masana'antar Kannywood, wanda ya yi manya-manyan fina-finai, ya yi tashe, ya yi abubuwa, ya kafa rekod, amma daga ƙarshe ya zo ya haukace. Wanda ni ganau ne ba jiyau ba, ni mun je gidansa, mun je zai mana voice over, muka yi kuskure muka bi shi sallar azahar, sai da muka yi kusan awa 1 muna sallah, tabbacin cewa ma ya zare kenan. So Ashiru Na Goma tabbas a lokacinsa ya yi abubuwa da yawa, ya yi izza. Kai an ce jarumai na Kannywood ma ba su isa ma idan zai yi fim ka zo ka ce wai kana cikin fim ɗin ko baka ciki ba, sai dai ka je ka duba idan ya liƙa sunanka a jikin bango to da kai a ciki, idan ba haka ba kuma ba kai a ciki, baka isa ma ka zo ka tunkare shi ba. Ya yi izza, ya yi sharafi, amma yau ga Ashiru Na Goma nan ya zare, ya haukace shekara da shekaru. Idan kuka ga sumar kansa kawai, in fact ya haukace. Saƙo a nan shine, jama'a, wallahi wallahi kada ka yi tunanin dan duniya tana yi da kai kana lokacin ka ce za ka wulaƙanta ɗan adam. Na rantse da Allah ƙarshen ka ba zai kyau ba. Ga misali nan, Ashiru Na Goma. Ashiru Na Goma ba irin sharafi da izza da abubuwan da bai ba. Ƙarshen ta yau gashi shine abin tausayi, yaro ƙarami wanda ya girme shi over, yau gashi shi ya zo yana tallafa mar. To haka rayuwa take. A Ibrahim Bashir Mai Shadda, Abubakar Bashir Mai Shadda, Mai Shadda, muna godiya da ka ɗauko Ashiru Na Goma ka kai shi aski, ka yi bidiyo. Sakamakon wannan bidiyon da ka yi, har wani ɗan Yobe ya kalli bidiyon, ya kalli abubuwan da halin da Ashiru Na Goma yake ciki, ya ɗauki babur mai ƙafa biyu, wato mashin, ya ba wa Ashiru Na Goma. Muna godiya Mai Shadda, ka yi ƙoƙari, dalilin ka an ɗauki mashin, babur mai ƙafa biyu, an ba wa Ashiru Na Goma. Amma mutane ku daina cewa Mai Shadda ya bashi mashin, a'a, wani ɗan Yobe ne ya bashi wannan mashin ɗin, amma true Mai Shadda. Wannan ita ce gaskiyar magana. So ku daina ɗaukan credit na wani kuna ba wa wani. Duk wanda ya abu yana da kyau a faɗa. Wannan ɗan Yoben nan da na san sunansa, na rantse da Allah da na san sunansa har hotonsa sai na liƙa na kafe na mar godiya. Amma a hakan ma insha Allah muna da followers 'yan Yobe, saƙona zai je. Wannan ɗan Yoben muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma 'yan Kannywood, musamman waɗanda suke jin suna lokaci, suna ganin su lokacinsu ne, suna wulaƙanta mutane, wallahi tallahi ku yi hankali. Duniya Ba a wulaƙanta ɗan adam. Na rantse da Allah, wallahi tallahi, idan ba ku gyara ba, wallahi ƙarshen ku ba zai kyau ba. Wannan saƙo ne da nake tura wa Dauda da Aisha. Eh, ku sani, na rantse da Allah, idan kuna lokaci, wallahi tallahi, ku daraja ɗan adam, ba a wulaƙanta ɗan adam. Musamman ku da kuka shigo kuka ɗauko hanyar siyasa, siyasa da yanzu nan da ta yi wani juyi shikenan. Saboda haka ba a wulaƙanta ɗan adam, ku ba wa kowa haƙƙinsa, ku daraja ɗan adam, ba ku san ƙarshen ku ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ashiru na Goma, kana cikin alkhairi dumu dumu. Mai Shadda, ka yi ƙoƙari, ka yi hanya, Ashiru na Goma ya samu babur mai kafa biyu. Kai kuma ɗan Yobe da ya ba wa Ashiru na Goma mashin, wato babur, muna godiya, kai ma Allah ya saka da alkhairi. Shi kyauta yana da daɗi, musamman mutumin da yake cikin wani yanayi, yake tare da larura. So wannan babur ɗin, Ashiru na Goma, a yi maza maza a je a sayar ma, a nema ma jari. In harkar fim ɗin nema a ma producing, tun daga Mai Shadda nan ya ɗaura ka akan hanya, ka sake tasowa ka farfado. Tunda a lokacin ka ce wai menene, wai kai kake busa, akwai wasu maganganu da kake yi dai wanda kusan sabo ne ma, ba zan iya faɗa ba. Saboda haka Mai Shadda yanzu ya zama magaranto, ka ɗaura daga inda ka tsaya.
Kina ji, babbar jahila Sayyada Sadiya Haruna, ni da ke muke yin abunmu. Ki daina sawa da gwamna mai daraja, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Idan kina da evidence da na sa da shi, ki fito ki bayar. In kuma baki da shi, babbar bura ubanki. Abba ba sa'anki ba ne, saboda a wallahi a dalilin Abba sai dai rai. A dalilin Abba sai dai rai. Don kutumar durin uwarki. Kar ki ƙara sawa da Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, a shirmanki. Kada ki ƙara sawa da Commissioner of Police, saboda yau in Abba ya ce zai kore ki a garin nan, dan babbar bura ubanki, dole ki bar garin nan. Wannan warning ne don kutumar ubanki. Kuma wannan zuwan da kika ga na yau alert ne, alert ne. Ke fa kika ce duk wanda ya fitar da tsiraicin ki, renan ki ce ni, sai kin kashe shi, sai kin kashe shi. Kuma kin yi ne don ki kashe ni. To ni ban mutu ba, amma wallahi sai na jaza miki masifa da bala'i. Da ku kuma kwaratan da muka kama yau a gidan da kuka gan mu kuka zura a guje. Next time in na yo yame na zo farauta, abun ba zai yi kyau ba. Ki kiyaye, in na ƙara jin sunan Abba a bakin ki, Sadiya Haruna, sai na ci babban bura ubanki, ke kutumar durin uwarki. Abba Kabir Yusuf sa'an ki ne? Sa'an ki ne? Gwamnan da ya fi kowa daraja a Najeriya sa'an ki ne? Kika ƙara sawa da Abba a zancen karuwai, sai kin ci babban bura ubanki, shegiya, tsohuwar karuwa, tsohuwar alaƙwaƙwan tsinan na matsiyaciya, durin uwarki ke, durin uwar wani naki. Kin ga na dawo cikin duhu akan Abba Kabir, sai na ci babban bura ubanki. Kano sai Abba, wallahi Kano sai Murtala Sule Garo. Za ki ci durin uwarki in baki kiyaye ba, ba ke ba duk da wani ƙananan ƙwari. Ƙaramar arniya, ƙaramar matsafiya, tsafi na ya ci uban naki. In ke shiran kike zuwa, ni Guru Maharaja nake zuwa, ni firista ce dan babban bura ubanki. Ai wallahi yadda kika faɗa ko a bidiyon ki, ke Sadiya, e baki isa ki sa rayuwata ta ƙare a prison ba. Waye ubanki? Baki da ko takardar ƙosai na certificate balle. Iya abin da kika iya sharri da bala'i da masifa da jakanta da kin kai 50 baki kai 50 ba. In kika raga mun gutsun uwarki, in kika raga mun gutsun uwarki, ke kika faɗa kika ce in mutum ya maka kankara ka mai na rodi. To dan babban bura ubanki, da na je gidanki me yasa baki fito ba? Sadiya, ba a haifi ya macen da zan zo gidanta ba. Wallahi ko da mutum 1000 ta zo, sai na fito na ci durin uwarta. Ina bindigar da kika ce kin sai bindiga? An miki license ɗin bindigar ko ba a yi miki license ɗin bindiga ba? Sadiya, dan Allah ki daina faɗan tsofaffin karuwai. Kowa ya riga ya gano ki wai ta zagi Abba. Dan kutumar durin uwarki, Abba sa'an ki ne? A faɗan karuwai za ki riƙa sa Abba? Shegiya tsinanniya. An ji ba Commissioner of Police sa'an ki ne? Don ubanki ya fi Haruna mahaukaci daraja. Kar in kuma ji, kar in kuma gani fa. Abin da na faɗa ki ce na faɗa. In kika yi min sharri sai na ci durin uwarki, sai na dawo. Ni fa yanzu farauta nake na ƙananan ƙwari. Ni a matsayina na uwar daba ta ƙasar Hausa, sai na ci babbar bura ubanki wallahi a dalilin Abba Kabir. Ke ba wani shege fa, durin uwar daidai, durin uwar a daidaita.
A wannan zaɓen bari ki ji, ko a yi Abba ko kuma a yi abin da za a yi. Ke in ma aiki aka sa ki kiyaye kan ƙara jin sunan Abba dan babban bura ubanki a bakinki. Kin ji ina ko baki ji ba? Shegiya ya zak kusu Umar inanniya, shegiya mai barin uwarta ta kwana a baskwata, shegiya jaka. Kin gama naki? To ni ban gama nawa ba. Kai kuma G-Fresh, idan na ganka idan
Barkanmu da dawowa. Kun ga da yadda a halin yanzu Umar Bana ya fito yake godewa Abubakar Bashir Mai Shadda bisa namijin ƙoƙarin da ya yi ya ɗauko tsohon darakta a masana'antar Kannywood, wato Baba Ashiru Na Goma, inda ya gwangwaje shi da sabon mashin, sannan kuma ya tattaimake su da wasu abubuwan more rayuwa. To a halin yanzu fa Umar Bana ya fito inda yake jinjinawa Bashir Mai Shadda bisa wannan abu da ya yi. Sannan kun ga dai yadda zaune bata ƙare ba fa rikicin Sayyada Sadiya Haruna da Babiyana, inda a halin yanzu fa wannan rikicin nasu sai su, domin ko wannan rikicin Babiyana fa dole sai an haɗa da addu'a, domin ko fa ita Babiyana ta ce babu gudu babu ja da baya, rigima kuma yanzu aka fara ta, babu kuma uban da ya isa ya hana ta. Amma abin da za mu yi la'akari da shi shine fa duka matan aure ne. Babiyana tana da aure, ita ma Sayyada Sadiya Haruna tana da aure. To amma me yasa suke irin wannan? Shin mazajen su ba za su iya tsawatar musu ba ne? Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.